Ke ba mai mata tsawa, kuma wai duk abin da take da dalilin aikatawa. Yawon bariki sayan mai kasada, tangaran ba a mata faɗa, tangaran komai ta haɗa, tangaran rayuwar ta duka, tangaran ganga ta kaɗa, tangaran ta samu sake, tangaran harkar ta take, tangaran. Komai ya canza mata, batun aure in kai mata, hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata mata, ba ka sake ganin ta akan haka, sayan mai kasada. Tangaran komai ta haɗa, raye 'yar duniya.
Hello? Ya, ka same ta?
Tafiya take ba tunanin waiwayawa.
Yawwa.
Ba magana tuba bari ko kyautatawa.
Raihan kuma? Okay.
Abinda ta sa take ba mai
Okay, to shikenan. Nagode. Nagode.
Kuma wai duk abin da take da dalilin aikatawa. Yawon bariki tangaran sayan mai kasada, tangaran ba a mata faɗa, tangaran komai ta haɗa, tangaran rayuwar ta duka, tangaran ganga ta kaɗa, tangaran ta samu sake, tangaran harkar ta take, tangaran. Komai ya canza mata, batun aure in kai mata, hankalinta yanzu zai karkata, wai rayi ka ɓata mata, ba ka sake ganin ta akan haka, sayan mai kasada. Tangaran, tangaran, komai ta haɗa, tangaran, tangaran. 'Yar duniya.
Wani ke gani kamar Rashida Abdullahi?
Ba da kyau Samir.
Labiri?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Wallahi tun ranar graduation.
Gaskiya ne. Ai kwanakin baya can na je gidan ku. Na je na tambaya aka ce ai ba kwa gari ma kun tashi daga gida.
Ok, aiko, ai ma mahaifina transfer ne zuwa Ibadan. To daga can kuma sai Allah ya mishi rasuwa. Kuma a lokacin na karatu na ya fara ƙarfi, sai muka yi shawara da momina akan zauna in na gama karatu na sai mu dawo. Ban ma da dawowa ba don ban fi shekara 2 da dawowa ma na fara aiki a nan.
Allah sai. Allah ya kansa. To magana aure ko fa? Ba yanzu ko? Kin ga ana biyu yanzu.
Kai, ka ce ka zama babban mutum.
A wallahi na gama. Sai ma. Am da Allah akwai wata yanzu ni ma nan wurin.
A wani ɗaki kake?
Ba ta gaya min ɗakin da take ba, amma dai ina da hoton ta, maybe kila in na nuna miki zaki iya gane ta.
Oh, Mufida, ai na san ta.
Yawwa, da Allah tana wani ɗaki?
Gaskiya ban san ɗakin da take ba, amma yanzu dai ta fita ba daɗewa.
'Yar duniya.
Da Allah bari ki saka mana numban wayan ki mana. Ko da in ta za ki gaya musu.
Tafiya take ba tunanin waiwayawa.
To na gode. Sai an jima.
Magana na tuba bari ko kyautatawa. Abinda ta sa gabanta take ba mai mata tsawa. Kuma wai duk abin da take da dalilin aikatawa. Yawon bariki sayan
Hello ya. Allah kana kan kwamfuta ne? Yawwa. Da Allah ka na zo gurin nan wallahi ba ta. Dan ƙara duba mu ne tana ina.
Ta kaɗa tangaran ta samu sake, tangaran harkar ta take, tangaran. Komai ya canza mata.
Ka sami ta?
Kai mata hankalinta yanzu zai karkata, wai ka ɓata mata ba ka sake Ka sayan mai kasada.
Bada. Ita gida ta koma kenan.
Tangaran.
Ah. Babu kuma. Na gode.
‘Yar duniya. Tafiya take ba tunanin waiwayawa, ba magana na tuba.
Assalamu alaikum. Ah, haba. Ina zuwa haka da akwatu?
Samir, kawai ka bar ni na tafi.
A yanzu ke yi tawo tsakanin gina da ki har ta kai za ki gudu ki banni?
A'a, ba za ka gane halin da nake ciki ba.
Kin ga, babu inda fa za ki je. Idan kin ga na bar ki kin je ko da bakin ƙofa ne, wallahi sai kin gaya min abin da ya faru.
To shikenan, tunda za ka hana ni tafiyan, barin zauna. Duk masifan da za ta shafe ni ta shafe mu tare, baka da matsala, zan zauna. Ba inda zan je.
Samu sake harkar ta take tangaran. Komai ya canza mata.
Kin ga, ki haƙuri. Na san na shiga miki rayuwa, kuma gaba ɗaya na hana ki rawar gaban hantsi. Amma dan Allah dan Annabi, ki haƙuri. Sam tunani na ya ɓata. Na manta cewa ba lalle ba ne ko ba dole ba ne ba mutum ya soka inda kake son shi. Amma yanzu na dawo cikin hayyacina. Ba zan ƙara takura miki ba. Ki je ki duk yanda zaki da rayuwarki. Ba zan ƙara damun ki ba a rayuwa. Kuma ki je duk inda kike so. Sai an jima.
Dakata Samir, zan gaya maka abin da yake faruwa, ka yi haƙuri. Ni fa ban ce ka takura min ba, ba ka yi min laifi ba. Tafiyar ma kuma dole ce ta sa ni yinta, saboda wani dalili na daban wanda bai da alaƙa da yadda ka ɗauka. Da ban so in faɗa maka dalilin tafiyata, amma yanzu na ji da zargin gudun ka na yi ba. Don haka dalilin da ya sa na yi maka ƙaryar zan je Sano. Alhaji Bukar Saraki ne ya kira ni ya ce in zo, ya sauka a Royal Hotel, in zo mu haɗu.
Alhaji Bukar Saraki dai wanda na sani?
Eh, ƙwarai kuwa.
Na gane.
Tsawon shekara 2 kenan kullum idan ya shigo garin nan muna tare har zuwa ranar da zai tafi. To shine bayan na yaudare ka na gudu. Na tafi hotel ɗin da ya sauka, ina shiga ɗakinsa. Ina shiga na tarar da gawansa an kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai rayi ka ɓata.
Ya mutu kika ce?
Eh, ƙwarai da gaske. Amma na rantse da Allah Samir, ba ni na kashe shi ba.
Kinga nutsu. Nutsu, saurare ni ki ji. Ni na san ba za ki taɓa aikata wannan abin ba. Amma abin da nake so ki gane shine na shiga ban ɗauka ba, ba ta taɓa fidda ɓarawo. Daga nan wanda suka aikata wannan ba za su taɓa bari CCTV kamera ta ɗauke su ba. Kuma idan aka yi iya bincike ba a gansu ba, to gaskiya kin ga ba ki da wata mafita. Yanzu abin da ya kamata shine gara ki bar garin. Idan kika gudu bayan an gano su, ki iya dawowa ki zama ki a cikin garin. Saboda haka yanzu ki tashi mu je in kai ki wani gida sai ki zauna a can har lokacin da zan kammala miki shirye-shiryen da zaki bar ƙasar nan.
Sanin haka ne yasa nake so in gudu kafin a soma nema na. Don Allah Samir, don Annabi ka bar ni na tafi Samir.
Kin ga, share wannan magana kawai, ki tashi mu tafi. Tashi mu je.
Kada fa ka jefa kanka cikin matsala saboda ni Samir.
Abinda ta sa gabanta take ba mai mata tsawa.
Kin ga, tashi mu tashi mu tafi. Zo, sauri.
Kuma wai duk abin da take da dalilin aikatawa.